Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan mu kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda 'yan ƙungiyar Jakara Ina Mafita suka gudanar domin addu'o'i don samun waraka na irin abin da ke damunsu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda aka gudanar da taron. Amma jin kaɗan bayan kammala taron, mun ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Jakara Ina Mafita.
Makasudin wannan shirya addu'a shine bisa irin rashin kyautawa da aka yi mana na cewar gashi an samu ganimar yaƙi bisa gwagwarmayar da aka yi, amma an tauye wannan mazaɓa ta Jakara bisa dukkanin muƙaman da ya kamata a bayar a ƙaramar hukumar Birni. Ƙaramar mazaɓar mu ta Jakara ba mu amfana da komai ba. Saboda haka sai muka yi koke, kuma aka ƙi sauraron mu. Sai muka ga bari mu yi addu'a ta neman Allah ya kawo mana mafita a wannan tsari da muke. Shi yasa muka shirya wannan addu'a, muke gaya Ubangiji, saboda mun faɗa an zalunce mu, an ƙi sauraron mu. To sai muka ga bari mu gaya Ubangiji cewa wannan zaluncin da aka yi wa al'ummar mazaɓar Jakara, to Allah zai shiga lamarin. Al'ada ce ta tafiyar siyasa, duk sanda aka kafa gwamnati, to za a mori duk waɗanda suke ciki da suka ba da gudunmawa, za a yi tafiya da su, kuma duk kowa gwargwadon abin da ya za a ba shi. To amma mu ba a ba mu komai ba, kuma aka ƙi sauraron mu. Don haka muka fito muka ce to bari mu fito mu addu'a. Wannan gwamnatin mu ce, bari mu yi wa gwamnatin Abba addu'a ta musamman, Allah ya riko da hannunsa akan wannan abubuwa da yake a jihar Kano. Kuma su kansu shugabanci, duk wanda yake ANPP, muna fatan Allah ya sa ya amfana kuma ya amfanar da al'umma. Amma mu a mazaɓar Jakara, tauye mu ɗin da aka yi, shi yasa muka ce to a cikin wannan addu'ar bari mu gaya wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan Allah ya isan mana abin da aka yi mana. Ai ba maganar gaggawa, ai duk wanda aka je yaƙi da shi, wajibi a bashi ganima. Yannan yaƙin an ci da mu, kuma da mu aka yi, mu ne maradan yaƙin. Amma wa'anda za a ɗauko a yi wa 'yan wannan mazaɓa su amfana, an wofintar da su. Don haka babu wani wanda zai ce mun yi arzabaɓi. Yanzu misali akwai supervisor kansila, akwai advisors, akwai kwamititoci da yawa a cikin ƙaramar hukuma da za a yi. To kaga da kuma cewa dole wannan abubuwan duk ya kamata a yi. Sannan kuma akwai kira da muke da shi, shi ma muka ce to bari mu yi addu'a ta musamman akan wannan, cewar muna fatan a wannan karan za a rushe caucus na municipal, domin Jakara ba mu da wakilci, a ba mu wakilci. Domin idan muna da caucus, akwai abubuwan da fa ba za a yi mana ba. Dole shi yasa muka fito muka yi wannan abu, ya zama na addu'a ce ta musamman. Mun yi wa jihar mu addu'a da local government ɗinmu da mazaɓanmu. Duk kuma wanda zai shigo mazaɓanmu ya zalunce mu, to Allah ga ka gashi nan.
Daga bisani mun ji ta bakin Awal Jibrin, bulaliyar ƙungiyar.
To mun shirya wannan taro ne bisa ga dalilai na zalunci da aka yi mana a wannan mazaɓa, kuma wannan zalunci ba wasu ne suka yi mana shi ba face jagorori na Kano Municipal, waɗanda muke kyautata zaton za su iya mana adalci, sai kuma muka ga abin ya zama ba haka ba ne ba.
Kamar ba za a ce kun yi gaggawa wajen yanzu nan aka rantsar da shugabannin ba?
Ba maganar gaggawa. Idan an ce mun yi gaggawa, kamar magana ce ta son zuciya, saboda duk mazaɓu da ake da su 13, ba wacce ba ta rabauta da irin daidai gwargwadon wahalar da ta yi ba. Domin mu da ake gani Jakara, duk abin da ake na siyasa a Kano, mu ne uwa. Don daga nan aka yi gwamnan farar hula na farko, Alhaji Sabo Bakin Zuwo, daga nan Malam Aminu Kano ya fita. Kuma sannan duk wasu maganganu da ake wai ko mu ana yaɗawa na rashin daidai ko ba mu haƙuri ba ko me, ai bai kamata a gaya mana haka ba. A mazaɓar Gandu an yi abin da ciyaman da duk wanda yake convoy na ciyaman sai da suka gudu, suka bar motocinsu, suka bar duk abin da suka bari, aka faffasa motoci, aka ci mutuncinsu, amma sun rabauta da mukamai. Mu kuwa da muke bin su salin alin, muke lallaɓawa, muna ganin cewar darajar su ta kai, amma ba mu samu ba. Babban abin da ya bamu mamaki ma a ciki shine akwai wanda muke ganin kaman uba ne, ko mu ce uba ba muke gani ba, tunda baki da hanci tsakanin Zaitawa da Jakara Ai in an yi wani abun mata suke, ai duk guri na ne, amma ta kai ta kawo ya rabauta a matsayinsa na da muke ganin uba, ya rabauta da kujerun nan guda biyu, amma bai iya kallon cewar to idan uba ne ni Jakara da Zaitawa, ya Jakara ba ta samu ba, Zaitawa ta samu? Wanda mu a ganinmu idan adalci ne, ya kamata idan ka ce Jakara taka ce, Zaitawa taka ce, to idan aka kawo abu biyu, to ya kamata ka ce ina na Jakara. Wannan korafi tabbas mun shigar da shi, don akwai jagora Alhaji Kabir Dan Asali, mun je mun same shi na wannan mazaɓa, jagoran mu ya kuma tattaka ya je ya samu ciyaman, sun yi magana da shi cewar ga halin da mutane na suke ciki, ba su ji daɗin abin da aka yi musu ba, kuma sun yi magana da shi cewar za a duba. Amma daga sanda suka yi magana da shi, 'yan kwanaki kaɗan sai muka ga an fitar da list na sunayen waɗanda aka ba wa waɗannan makamai, kuma ba mu a ciki.
Wasu daga cikin mahalarta taron ga abin da suke cewa.
To, mun zo taro ne na addu'a da aka kira mu, aka ce a matsayinmu na 'yan wannan unguwa ko wannan yanki namu mai albarka, mu zo mu addu'a akan wani abu da ya taso wa yankinmu wanda ake ganin na cutarwa ne a siyasance, ko kuma ma ba mu da ba ma harkar siyasa muke ciki ba, ake ganin cutarwa ce ga wannan yanki namu. To mu kuma duk abin da aka ce cutarwa ce na wannan yanki namu, in Allah ya so ya yarda, in ba mu zo a na ɗaya ba, to za mu zo a na biyu. Eh, kamar yadda nake samun labari ake gaya mana, an yi zaɓe wanda duk da mu aka yi wani faɗi tashi na harkar zaɓe, to amma ganimu da ake bayarwa na yaƙin zaɓe da alƙawarurruka da ake, an saɓa wa wannan yanki namu mai albarka. Eh to, mu muna abin da muke tunani bai wuce abu ɗaya ba zuwa biyu. Na farko, ko don ana ganin ba mu da wani babba mai faɗa a ji, ko kuma ba mu da wani ɗan majalisa ko sanata ko kuma wani shugaba ko wannan shi ne.
An gudanar da taron ne kamar da kuke gani ta hanyar karanta Alƙur'ani mai girma. Da kuma Dala'ilul Kairati, wanda yake salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na taron addu'o'i wanda 'yan ƙungiyar Jakara Ina Mafita suka gudanar a sakamakon irin abin da yake damun su. Da fatan Allah ya kawo mana waraka. Daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai yada shirye-shiryenta a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, a kan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. A madadin kafatanin abokan aiki, sai wanda ɗauki sautin Muhammad Imrana Ashiru, ni da na shirya Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.
Eagle 24, garkuwar al'umma.